Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Ina gaida kowa da kowa da almajirai ƙanana irin mu. To ga nan wani sirri shi ma na ƙulhuwa na ji, wannan shi ne kashi na takwas a kashi na tara dai a sirrukan ƙulhuwa da na bayar na hatimin shi insha Allah. Wannan shi kuma sirri ne wanda zan ba da fa'idan shi ma guda biyu. Na farko, idan mutum, ko in ce fa'idodi uku dai. Na farko, idan mutum yana so Allah ya kare shi daga dukkanin wani sheri na maƙiya, sannan duk abun da suka yi kar ya kama shi, bi'iznillahi ta'ala. To zai rubuta wannan hatimi yanda ya ga an sa ismuka ismukan nan, sai ya saka sunayen shi a wurin. Sai ya saka sunayen shi a wurin, sai ya naɗe laya. Idan ya yi laya, sai ya sake naɗe layan, ya sake naɗe layan da ya naɗe na takardan da sauran likkafani. Idan ya naɗe da sauran likkafani, sai ya sake naɗewa da fata, ya zama yana tare da shi bi iznillahi ta'ala. To babu abun da za a mai ya kama shi, kowane irin abu na bi iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sannan sirri na biyu, idan kana son mace kuma ba ka so wani ya fito ya ture ka a wurinta, ma'ana ka ɗaure kanta kar wani ya fito ma bayan kai kaɗai ɗin nan, amma jama'a a ji tsoron Allah, sai ka tabbata aurenta za ka yi. To sai ka rubuta wannan hatimi a tsakiyar nan, sai ka sa sunanka a sama, sunanta a ƙasa. Amma sunankan ya zamana yana kallon ƙasa, ita kuma nata ƙasan yana kallon sama. To haka za ka rubuta shi a tsakiyar wannan haƙuri haƙuri na tsakiya. To idan ka gama rubutawa, sannan kana rubutawan ne za ka ɗebo ƙasan kan kabari, kana barbaɗawa a kai duk inda ka rubuta, kana barbaɗawa duk inda ka sa sunanka da sunanta, kana barbaɗawa. Idan ka gama, sai ka naɗe laya, sai ka samu likkafani, ka naɗe layan, sai ka samu fata na ainihin mushen dabba, fata na mushen dabba, kowane irin dabba, sai ka rufe layan da shi. Sai ka je makabarta ko ka binne a makabarta ko a kabari. To bi'iznillahi ta'ala babu wanda zai auri wannan yarinyan sai kai da izinin Allah. Ba wanda zai isa ya fito ya neme ta ko ya kula ta sai kai bi'iznillahi ta'ala. Amma ji tsoron Allah, ka tabbata aurenta za ka yi. Saboda ma muka faɗi wannan laƙanin, saboda matan yanzu sai a hankali, suna raina mutum, suna cin mutuncin almajiri. To ka ga aka yi haka, an yi maganin su da yardan Allah. Sannan sirri na uku, idan ana so a ainihin ka ɗaure kan mace ba wanda zai aure ta, ta zama ka mata asiri ba wanda zai kula ta. To shi ma za ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai ka sa sunanta a cikin haƙuri haƙurin nan kawai, sai ka samu gashin jaɓa da na kura da na kule ka zuzzuba a cikin laya. Sai ka samu da ƙasan makabarta, ƙasan kan kabari kenan, da kuma kaucin gujiya, sai ka haɗa ka naɗe layan da shi. Sannan sai ka sake nannaɗe layan da likkafani. Sauran.